To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin na Afirka Gari Ya Waye, wanda ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja, inda muka karanto muku wasu kanun labarai daga jaridu daban-daban da suka fito a kowane da suka fito a sanyin safiyar yau ta Litinin 22 ga watan Janairun shekarar 2024, wato huɗu, inda a yanzu kuwa za mu shiga zagaye na kusa da na ƙarshe, wato tattaunawa da bako, inda a yau shirin ya karɓi bakoncin Honorable Umar Musa Gital, wanda yake masani ne akan tattalin arziki, mai sharhi da kuma fashin baki akan al'amuran siyasa da kuma na yau da kullum. Honorable dai ba bako ba ne dukkanin shirye-shiryen mu a wannan gida. Muna godiya da gudumar da kake ba. Honorable, barka da shigowa a wannan lokaci.
Barkan
To alhamdulillah, ta da fata an yi hutun ƙarshen mako lafiya.
Alhamdulillah.
To alhamdulillah, Najeriya ba ta rasa abin faɗi, ba ta rasa abin da za a yi mata sharhi da kuma fashin baki akan al'amura, kama daga abin da shafi siyasa, tattalin arziki, tsaro da dai wasu batutuwa. Idan muka kalli baya ga cire tallafin man fetur tun ranar 29 ga watan Mayu shekarar 2023 da ta gabata, da kuma fito da wasu tsare-tsare na ragewa wato 'yan Najeriya raɗaɗi, har zuwa yanzu dai abun taƙi ci taƙi cinyewa. Har zuwa yanzu dai 'yan Najeriya da yawa suna ɗanɗana uƙubarsu, wasu mazaje suna guduwa suna barin iyalansu saboda halin yau na rashin abin da za su ba su ciyar da su, bari tana ɗaukan wasu nauye-nauye da yake rataye a wuyansu. Idan muka kalli al'amura da kuma taɓarɓarewar tsaro, duk dai ana alakanta shi da wannan matsin rayuwa da aka shiga. Me za ka iya cewa?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Waton kamar yadda ka a shimfiɗanka da kace Najeriya ba ta rasa abin faɗa, ba Najeriya kaɗai ba, duk duniya in aka waye gari aka ce an rasa abin faɗa, to mun shiga uku. Gwara a ce ana samun abin faɗa, amma abin faɗa mai kyau, kada ya zama mai muni. Abu yana da kyau a ce ana da abin da za a faɗa. Duk in ka waye gari rana guda ka ce ba ka iya magana, to ai kai karan kanka ma ka shiga matsala. To menene za ka faɗa, menene kuma zai amfani, shine ake tunani a kai. Gaskiya an shiga mummunan yanayi na tattalin arziki. Ruwan da ya dake ka shine ruwa. A Najeriya mu shine muke gani. Ƙasashe da yawa ana fama da, amma mu mai faɗi namu na Najeriya. Kamar yadda ka faɗa, wasu mazaje suna gudu suna barin iyalansu da sauransu saboda sun karaya da cewa ba su da wani hange gaba ko zai yi kyau, shi yasa suke gudu. Watan abin da ya faru duka an samu matsala ne ga canje-canje da aka samu kuma a gwamnati da kuma ita babban banki na Najeriya. Ita take hulɗa da dukiyan da muke da shi. To shi wannan sabon babban bankin MD na, sorry, gwamna na babban banki na Najeriya da ya zo da wasu tsare-tsare, har yanzu tsare-tsaren ba su fara aiki ba. Da sun fara aiki, har yanzu akan tsare-tsare na wa'ancan tsofaffin management da aka sallama gaba ɗaya shine ake kai, ana ƙoƙarin shigo da wannan tsare-tsare nashi. To sai ya ɗibi abubuwan suka yi masa yawa, ya zo da haushi da gaba da sauransu, wanda maimakon ya yi focusing a samu a ƙaramin lokaci, kamar yadda Bature ke ce limited time, a samu a ƙaramin lokaci. To abun da muke hanga a hankan tattalin arziki, yana so abin ya ɗauki dogon lokaci. Ba yadda za ka zo ka ce kowa ka canza shi a gurin. Idan ka canza shi a gurin, gaba ɗaya system ɗin ne ka canza shi. Akan bar wasu ko don dole. Mata sukan ce cin tuwon kishiya zama dole ne, dole ne ka zauna da wasu. Amma in ka cire kowa, ka ce kowa sai ya tafi, yanzu kuma bayan haka ka zo kana karɓar wasu department ɗin, ka ce a ɗaga a kai su wasu guri wanda ba shine damuwan 'yan Najeriya ba. Ka yi focusing, yanzu dala yau 1350, to ka yi focusing akan waɗannan abubuwan, yaushe ne za ka gyara waɗannan? Amma ka zauna kana ta bita da kulle, ko kana ganin bari in ɗauke wannan don yana wani sashin da kai baka nan, bari ka ɗauke shi ka kai can, bari ka cire wane a guri kaza saboda baya sashin da kai kake, bari ka canza wane, bari ka yi kaza. A ina ganin lokaci ya yi da shi shugaban kasa zai taka wa CBN governor birki, ya yi focusing akan economic na kasan gaba ɗaya, ya fuskanci abin da ake ciki tukunna, ya zauna. Yanzu ya cire duk wani wanda ka sani yake da ruwa da tsaki akan harkan kuɗi da tattalin arziki a banki.
Ya caccanza su. Bankunan kasuwanci a caccanza shugabanninsu gaba ɗaya. To shine shi policinsa kuma bai fara aiki ba. Da ya focusin cewa policinsa ya fara aiki nan da wuri, to ina tsammani da ba za mu shiga waɗannan har matakin dala 1350 bai yi ba. Kuɗinmu ya zama kamar kuɗin Somalia, kamar kuɗin South Sudan. A tura kuɗi a wheelbarrow a baka dala guda ɗaya, ka tura kuɗi a wheelbarrow ka karɓi dala ɗaya. Ai wannan ba zai hankali ba zai kama ba. Ina gani a yanzu haka shugaban ƙasa ya lura da waɗansu da ya ba su amana, kada su yi amfani da kujeran da Allah ya ba su wajen wulaƙanta wani ko kuma wulaƙanta wani sashi ko kuma tozarta wani sashi ko tozarta wani kabila ko tozarta wani jinsi. A yi focusing akan kasan. Ina tsammani shugaban kasa ya ce wanda duk suka ya ba su amana ba su zo su azurta kansu ba ne. To amma su ya sa ido sosai, duk da ya sa wata tana sa masa ido, tana ba shi rahotanni, muna son ta ba shi rahotannin gaskiya. Tattalin arziki da wahalan da mazaje ke gudu suna barin matayensu. Makarantu yanzu maimakon su dan taimakawa mutane sun ƙara kuɗin makaranta, wanda aksari kashi 80 na yara yanzu iyayensu ba za su iya biya ba. Dole ka bar yaron ka ya zauna a gida ya yi ta gararan ba, domin kuɗin makarantar ya fi ƙarfinka. Shi adashen bashin da aka ce za a bayar na yara su biya, wannan bashi bai kama da hankali ba yadda aka sa ka'idodinsa. Yanzu kamar ni ina da yara wanda suke jami'a, ba na cikin wanda za a ba wa 'ya'yana. An ce sai an dubi asusunka, an dubi me kake, in kana da kuɗin da ya kai wannan ba za a ba wa ɗanka ba. Kuma ɗana ɗan Najeriya ne, ni daban, ɗana daban. Ya kai shekara 18 tun da yana jami'a, ya kai a bashi bashi, ya kai duk laifin da ya yi yanzu ba za a ɗaure ni ba, shi za a ɗaure. Tun da ni in zama guarantor ɗinsa ne, in bai biya ba ni ne ubansa zan iya biya. Amma a ce kamar ni bana cikin waɗanda ya kamata a ce ɗana su yi wannan. To waɗanda ɗan mai faskare da ɗan mai sai da gauta, kaga kwata-kwata yaronsa in yayi ainun yayi secondary school, daga nan yaro ya tsaya. To kuma ba aikin yi. To an zo an sa wasu ka'idodi wanda bai kamata ba. Shi CBN governor, alhakin tattalin arzikin ƙasar nan yana wuyansa. Ya juya kan waɗannan, ya bar maganan ɗauke nan in kai can, in cire wani in kai shi can, in cire wani in kai shi can, in cire wacce in kai ta can. Ya focusing akan economic ɗinsa, ya fara aiki nan take. Economic ɗinsa yana da kyau, ya manufofin da suka fito da shi yana da kyau, tsare-tsaren da suka fito yana da kyau, amma ya mai da hankali a kai. Kaman ko da baka tambaye ni ba, bari yi magana a nan kan FCT yadda muke ciki. Na saurari Sanata Ireti Kingibe mai wakiltar mu a nan babban birnin tarayya Abuja, ta ce kyamarorin leƙen cikin garin Abuja sun lalace kuma an kashe kuɗi sosai a kai. Sai ta ce ta tambaye 'yan kwangilan, 'yan kwangilan sun ce su da suka gama aiki suka bayar yana yi, amma lack of maintenance, wato kula da shi da masu abun nan ɗinsa. Ya ce kaman ka sayi mota sabo ka ba wa mutum, in bai sa mai ba, bai sa batir ba, za ta yi tafiya? Ba za ta yi tafiya ba. To shine wa'annan na'urorin da ke hanga inda ake barna ake komai a cikin Abuja da suka lalace, abin da ya faru kenan. To shi CBN governor kada ya zauna cewa yana pushing din wasu agenda wanda ba za ta taimaki kasan nan ba, ba za ta taimaki President Tinubu ba. Ya kamata ya yi focusing a samu economic na kasan ya yi taking shape. In ya yi taking shape, walau daga nan ya fito da irin waɗannan tsare-tsare. Yau in Allah ya canza maka kujera, kana can Lagos, baka san Najeriya ba, bai san yanayin Najeriya ba, Allah ya baka wannan kujera, to za ka rungumi kowa ne, za ka bi abin da ya kamata ne a yi, ba wai abin da za ka daɗaɗa ma wani rai ba. A'a, ƙasan su ji daɗinka, ƙasan su ji daɗinka. Na taɓa faɗa a wani shirin da muka hira da kai a nan, na ce akwai wani DPO ne fa aka cire shi a wani local government a nan Kaduna, shekaru ya kai 20. Mutanen garin suka yi zanga-zanga lailai a dawo musu da shi saboda aiki da ya kware akan aiki da kuma ba sani ba sabo, ya tabbatar da zaman lafiya a wannan. To me ya kawo haka? Ya san aikinsa. Na farko ba dan Kaduna ba ne, ba ma dan gurin ba ne, amma sanin aikinsa da ya yi mutane suka yi abin nan. To a dinga sa mutumin da za a 'yan ƙasa in zai bar guri ma a ta kuka. A nan Wike ya kori wani a wani ma'aikata a nan, Gaba ɗaya da Musulmi da Kiristan gurin suka zo suna kuka, suna wayo Allah, sun rabu da mutumin kirki. Kuma wata kwata-kwata aka ce wata 6 yayi. Wani mutumin Kano, na manta sunan shi, a nan aka sallame shi. Me ya kawo haka? Da Musulmi da Kirista da wanda bai yadda akwai Allah ba sun zo suna kuka cewa bai kamata ya tafi ba. Wannan mutumin shi yake kula da sifirin Abuja, MD ne na ma'aikatan sifiri na Abuja. Koransa kawai aka yi. Da ake canje-canjen gwamnati ta zo, dole a canza ka. Ba laifi ba ne don minista ya cire shi, amma abin da ya daɗaɗa wa mutane ya sa mutane suka so shi. To muna kira da babban murya shi shugaban bankin Najeriya ya lura fa, ba abin da aka kawo shi ya kamata ya yi ba, abin da yake ransa zai yi ba. Abin da aka kawo shi ya yi shi zai yi. Ya bar ya isa haka, cire nan, ɗauki nan, akai can, ya isa haka. Ya yi focusing akan economic din don mu samu mu dan tsarara, mu samu mu ji daɗi, yan uwan mu su ji daɗi, rashin tsaro ya dan kyautata. Amma ba kuɗi a nan, ba kuɗi a can, ka tsare nan, ka cire shugabannin bankuna, ka canza nan, ka canza nan. Kai focusing akan aikinka. Wannan yana daga cikin aikinsa, ba wai laifi yayi ba, doka ta ba shi dama.
Na'am, ƙungiyar Arewa Consultative Forum sun yi wato watsi da batun magantun da ka taso da shi na batun ɗauke wani sashi na wasu ɓangarori ofisoshi daga Babban Bankin Najeriya da kuma wani sashi na wato na FAAN masu kula da tashi filin tashi da sauka da jiragen sama, wato zuwa jihar Lagos, wanda wasu na ganin cewa wannan kamar wani makarkashiya ne aka shirya ma arewacin Najeriya, wanda ma ana ganin cewar hada waɗannan matsalolin tsaro suka addabai birnin tarayya Abuja. Daga ƙarshe a ce babu tsaro a birnin tarayya Abuja, ofisoshin jakadanci su ringa rufewa, tattalin arziki sai ya koma baya da. Amma me za ka yi akan wannan?
Watan in ka ce Arewa Consultative Forum, wato nima ina daga cikin, akwai shugabancin da nake na wasu ƙungiya na Arewa. Arewa da ta wa'annan menene Consultative Forum suna da ƙarfin faɗa a aksarin su iyayenmu ne ke cikin waɗannan ƙungiya. Abin da suke hanga mu ba za mu hanga ba. Amma abin da nake so in faɗa a nan, shi President Tinubu ya yi hankali. Ba yadda za ka yi watsi da kuri'an Arewa, jihohi ta 19 da Abuja 20, ka yi watsi da wanda suka kawo ka, domin kuri'an da aka samu a jihar Kano kawai ya kai jiha huɗu a yankin da ya fito, ya kai jiha huɗu a yankin da ya fito. Jiha ɗaya ne kawai kuri'an da ta bayar masa 800,000 da wani abu, ya kai jiha huɗu a yankin da ya fito. Kada ya yadda da waɗansu da suke so su kawo masa rudani. Ina tsammani duk ministocin da suka yi waɗannan, da shi shugaban bankin da shi Minista Festus Keyamo, ba 'yan Arewa ba ne. Yawwa, shi kuma babban ministan FCT ba ɗan Arewa ba ne. Amma ba za mu ɗauki hakkin tsaro mu ɗora masa cewa akwai wata makarkashiya ba. Mutum ko shi Fir'auna ne baya kashe wanda suka masa biyayya, yana kashe wanda suka ƙi masa biyayya ne. Amma shugaba Tinubu ya duba da kyau. Idan mutum yana son ya kawo masa cikas a gwamnatinsa, ya rantse da Allah shi musulmi ne, ya ce zai yi gaskiya. Menene da lokacin da wa'annan ma'aikatan suke nan Abuja sun tamiwa, balle a ce sun matsa wa mutane? Menene yasa aka ɗauke a Lagos? Saboda cunkoson Lagos aka kawo su nan. Kuma doka ya ta komai, nan ne headquarter ƙasa. Amma duk mutumin da ya zo zai bijiro da wasu abubuwa ya kai saboda ya tada fitina a ƙasa. Ana so ne a kawo kyama tsakanin shi Tinubu da 'yan Arewa. Ai 'yan Arewa su suka kawo shi gwamnatin nan. Kuri'an Arewa ta kawo shi gwamnatin nan. Kuri'an da shi Festus Keyamo ya fito, inda ya fito, kuri'an su bai wanda suka zaɓi Peter Obi ya fi wanda suka zaɓi Tinubu a yankin da shi ya fito. To ba yadda za ka yi ka zo ka kawo irin waɗannan, president kuma ya yi shiru ya zuba ido. Amma ina tsammani president bai yi shiru ba, domin shugaban ƙasa ne mai jin shawara, kuma kiraye-kiraye ya yi yawa. Ina tsammani ba zai zuba ido ya bari wani ya kawo masa irin waɗannan cikas ba. In ko ya zuba ido, ina tabbatar maka kuri'an Kano shine kuri'an yankin su gaba ɗaya. To za ka ji an ce mutane miliyan 20 sun karɓi voters card a Lagos, amma aka zo kula sai ka ji 300,000, mutane 300,000 suka fita. Amma Arewa, jihar da tafi kankanta, ina tsammani zan ce ko Nasarawa ko abun nan, kuri'an da take fitarwa a gurin ba kaɗan ba ne. Mu kuma mukan fita mu yi kuri'a. Abin da ya sa ma wannan zaɓen da ya zo ba a fita ba, Tsohon shugaban kasa Muhammadu Buhari ya ɓata wa mutane rai akan canjin kuɗin nan. Shi yasa har ka ga mutane kuri'an ka ga ba a fita sosai ba, don mutane sun ce ba amfanin fita, ba kaza. Duk kiraye-kirayen da malaman addini da shugabanni suka dinga yi, mutane suka ki fita saboda an ɓata wa mutane rai. Lokacin tsohon mai gidanmu Buhari, mun sha ganin cewa kada ya yi irin waɗannan abubuwan a irin waɗannan lokaci, amma shugaban ƙasa ne. Su Emefiele nan ne ai su suka kai shi suka baro. To irin Emefiele suna nan yanzu a cikin gwamnatin Tinubu. In ba haka ba, yaushe za a zo ana zaman lafiya kawai ka ce za ka ɗauke wasu ma'aikatu a Abuja? Ba wai sun toshe guri ba ne, ba wai kuma ba su da guri ba ne, suna da gurinsu. Ka ce za ka mayar, hujjojin da ka kawo ma babu dalili. Wai abubuwan yana administrative, ba a nan ake mulki ba?
Ana ake mulki.
To ma'aikata su je can, ba wai ka ɗauke ma'aikatan tsugundum ka je ka yi hayan wani guri a sa su ba. A nan ake mulki. Inda shugaba yake nan ake mulki, fadan mulki ne. Kada ya ga lokacin da Obasanjo ya zo, Obasanjo ya ɗauke Port Authority ya mai da ita Shippers Council, ya mai da ita a Lagos. Amma Obasanjo reason ɗinsa na da kyau, domin ya ce ba yadda za a ce ministan tsaronsa yana Lagos. Sai ya ɗauko ministan ya dawo da shi Shippers House, ministry ya zama minista na defense yana nan. Wancan ai wani abu ne kaɗan, amma ainihin Obasanjo tana da ma'ana, akwai hujjoji. Amma wannan ba hujjoji, yaro ƙarami zai hau, ya hau minista, mun daga ne saboda komai nasu yana can abin, baka da wannan hujja. Amma tunda an ba wa shugaban kasa shawara, na tabbata mutanen kirki sun ba shi shawara, ban yi tsammanin zai bar abin ya tafi haka ba. Mutane suna da hankali. Ba yadda za ka yi ka zo kawai ka yi abin da ka ga dama kuma a barka. Kuma ba za mu yi tsammani za a bar shi ba. Ba yadda zai shugaban kasa ya yi watsi da kuri'an jihohi 20 saboda jihan sa. Ban yi tsammanin zai haka ba. Shi karan kansa shugaban kasa ne, yana dan Lagos. Babban hadiminsa shine chief of staff, dan Lagos. Kaga ba wanda ya yi complain. Wannan choice nasa ne, yana da wannan dama, kuma bai saba wa tsarin mulki ba. Amma ko Muhammadu Buhari da aka ce ya tara arewa, chief of staff ɗinsa ba a Katsina yake ba, a Borno yake, Maiduguri. Daga da ya rasu ya ɗauko wani daga Kwara.
Na'am, ƙwarai da
Bai ɗauka a cikin Katsina ba. To amma wannan shugaban ƙasa yana jin shawara, kuma muna gaya masa, kuma mutane na gaya masa ya yi hankali da waɗanda mutanen da suka kai Buhari suka baro sun fa farfado, suna nan a jikinsa. Ba yadda za a yi ana zaune lafiya baka shekara 1 ba kuma kana harin shekara 8, ka fara nuna mutane ga alkiblanka, kuma mutanen nan da suke da kuri'a su suke determine wa zai zama shugaban kasa, kuma ka ce za ka fara yakansu. Is too early. Ya bar wa'annan mutane su shiga su fara bata masa waɗannan tafiya. Mu muna kira ga shi ya lura, ya yi tunanin cewa wa'annan Festus Keyamo da suka ɗauke wannan ma'aikatan, ya tambaye su. Ba wani abin nan, in shi ya ba su umarni to ya janye, in ba shi ya ba su umarni bai ce musu su janye. Abin da muke magana.
Sosai. To ya ka kalli labarin nan da The Nation ta rawaito na 'yan matan nan da aka yi garkuwa da su, waɗanda suka zo suka samu incin iska na kansu? Ya kuma me kake ganin gwamnati ya kamata ta yi da su, duba da firgici da suke ciki da tsoro?
In kika ce a yi da su, kamar kin ware. In kin je Zamfara za ki ga wanda suka fi su shan wannan wahala ɗin. Akwai wasu a Niger, ina tsammani kusan shekara na har yanzu su Turji ba su sake su ba. Amma ba ma fata, ba ma kuma addu'an wani ya fada cikin wannan. Wa'anda suke yin wa'annan la'anannu da suke yin wannan abu, muna fata Allah ya mana maganin su. Wa'annan bayin Allah, rahotanni ya bayyano daban-daban. Wasu sun ce an biya kuɗi ne aka sake su, jami'an tsaro sun ce sun yi rescue ɗinsu ne. To amma dai tunda sun fita, alhamdulillah, mun gode wa Allah. Amma mutane, shi yasa kullum nake kira da babban murya cewa mutane fa su dinga lura da me za su faɗa, kuma su dinga sanin cewa ina ta jin haushi a dinga ba su kuɗi wa kidnappers. To amma ba yadda za a yi, wanda duk ya faɗa hannu, ka zo ka samu dan uwan shi kace kada ku ba da kuɗi, zai ɗauke ka a rashin tausayi. Kuma ba haka ba ne.
Ba rashin tausayi ba ne, ƙarfafa musu kuɗi. Yanzu da aka ce suka ce miliyan 60, da suka ga an kai 50, ai sai suka ce sai 100 ko kuma ba haka ba za su yi abin, suka kashe ɗaya daga cikinsu.
100. Ɗaya daga cikin na biya.
Me yasa? Sun ga wancan kuɗin ne. Inda ba su samun waɗannan kuɗin, ina tsammani da ba za su yi wannan abu ba. Mutane su dinga kiyayewa. Duk wanda abin ya faɗa masa, wallahi ko ya kai ba zai saurare ka ka ce wai kada ba. To, na ji daɗin kiran da wani Arishekola ya faɗa cewa wannan kuɗin da bawan Allah ya biya a ƙwace a cikin service chief su biya shi kuɗinsa. To ina tsammani in ana yin haka, na sha faɗa a nan cewa idan aka yi garkuwa da mutum, wanda suka kasa kare masa rayuwarsa su biya, su je su biya kuɗin su karɓo. Dama aka ce su za su kwato shi, to su biya kuɗin tunda sun kasa kwato shi da ƙarfin makami, to su biya kuɗin. Amma a daina tatsan iyayen mutane, a je a ce kaza ana biyan kaza, kuma kai ka nemi kuɗin ka kai ka je kuma ka bayar kafin a sake yan uwanka, su kuma su zo su yi baba kyare cewa su suka yi.
Allah sarki.
To in ya kasance sun gaza, idan aka ce muna neman miliyan 100, a ce to 'yan sanda ku biya, ku biya.
A cikin salarinsu.
Ko yaya ne ma su biya, su biya kuɗin su karɓo, tunda aikin su ne su kwato ka. Sun gaza, tunda sun gaza da makami, za su iya yi da kuɗi, su biya su karɓo maka su kare. A daina barin cewa iyaye suna biya, yan uwa suna biya, a kama iyalanka, a kama matanka, a kama 'ya'yanka, ko karan kanka a kama ka, a sa iyalanka cikin damuwa. In aka samu irin waɗannan da za a ce 'yan sanda in sun gaza a ce to ku biya, in ana ce su biya, ina tsammani za su tashi da gaske. Kuma abin haushi ne dan sanda ko service chief su dinga jiran umarnin shugaban kasa. Ya riga ya rantsar da ku, ya ba ku amana, ba ruwanku da kuma zuwa wurin shugaban kasa kafin ku yi taking wani action. Duk abin da ya faru a daina saurarawa wai a ji sai shugaban kasa ya ce. Gara shugaban kasa ya dinga ganin aikin ku. Amma a ce wai service chiefs da sauransu jami'an tsaro suna jiran umarnin wa? Umarnin wa? An riga an rantsar da ku.
Umarni wanda ya wuce a ɗauke ku aiki.
Dukkan wanda ya yi ko Shehu ne ya yi abu, ba kwa sauraron shugaban kasa, ku kama Shehu ku ɗaure shi. In ya zo shugaban kasa ya ce a sake shi, to ku faɗa wa duniya cewa shugaban kasa ne ya ce a sake. Ku daina tsayawa kuna sauraron wai sai an ba ku izini.
Umarni.
Ba wani umarni. Ba yadda za a yi gobara ya kama gida a ce sai ana jiran controller na fire service ya ba da umarni kafin a je a kashe wutan. Kada a dinga zama ana wai ana jiran wani umarni. Lalacewan tsaro ne. Yanzu ka yi wa irin Turawa na Amerika da suka ci gaba, ka ce wai ana jiran Biden ya ba da umarni mawa? Ai in an ce ga balsifa, ga abu ya faru, za su je su yi tsarin mulki ne. Ba inda ka saba wa Allah ko ka saba wa kasanka, matukan ka ɗauki daman da Allah ya baka ka je ka yi aiki da shi. Abinda ba a so, ka yi amfani da ofishinka wajen cutar da wasu, shine kawai ba a so. Amma ka yi amfani da shi wajen tabbatar da zaman lafiyan ƙasar, shine ake so.
Na ba ga wannan, mukalli a jihar Borno, inda a yanzu haka aka samu kallabi tsakanin rauna, wato mace ɗaya tilo wanda ta zamo shugaban karamar hukuma a wata daga cikin ƙananan hukumomin da suke da shi a can jihar ta Borno. Wanda ba ga ita ma, na san a jihar Gombe akwai karamar hukumar Billiri, na san mace ce take wato a matsayin wato wannan shugaban ta wannan karamar hukuma din. Idan ka kalli gudumawa da kuma irin yanayin da aka tsinci ƙasar nan, wani irin gudumawa kake ganin cewa idan har ana dama da mata har suna samun irin waɗannan mukamai?
To alhamdulillah, yadda ka faɗa, wato kuna bani ma mamaki na ce ita ce mace na farko.
A ba mace ta farko ba
Ta yi
Amma abin da suka wallafa kenan a jarida.
To wasu ba su sani ba ne. Yanzu a jihar Bauchi akwai mata shugabannin ƙananan hukumomi uku.
A ta iya yiwuwa Watakila a jihar Borno ne.
To in a jihar Borno ne, to wannan za mu iya ce ita ce mace ta farko da ta samu, na je a jere ne ko a wani local government ne ta zama shugaban karamar hukuma.
Karamar hukuma.
Kafin ta zama ta yi kwamishina, ta yi SA, ta yi menene wa gwamnati. To a ce abun ma ba abun mamaki ba ne, ga mace a Adamawa har ta nemi gwamna kuma ana bugawa da ita, ana ta
Ba
Sosai.
tantama a kai. Ga mace da su kowane zaɓen da muke akwai mace da take neman shugaban ƙasa.
Tabbas.
Sai dai su mata ba sa son kansu, su abin da suke so za su fito su dame mu a media cewa mun hana su ci gaba, mun hana su kaza. In aka ba su kuma sai su yi sun fa sun faɗa, sai su yi abin da ya fi namu. Kuma haka ne, yanzu suna yin abin da ya fi Ga abubuwan da suke yi wanda sun ce za su yi ma har ya fi namu, sai gashi kuma sun tabbatar mana da haka.
Wajen aiki kenan.
Yanzu a jiha na da Bauchi, shugaban da ke cikin garin Bauchi mace ce take Zainab Baban Takko ita take shugaban karamar hukuma a cikin Bauchi Local Government.
Bauchi.
Ita take yi. Ga wanda take Bogoro Local Government. Akwai mata, akwai wanda take Shira ne ko one of this local government, akwai mace ta take wannan. Gwamna na ya ba wa mata, ina ji, wajen kaso 35 na mukamai. In ka lura a kwamishinoninsa, mata suna nan da yawa a ciki. Amma na jihar Borno bai zama, kada a ɗauke shi kaman Abu na farko.
Shine abu na farko.
Ita fa ba zaɓe ta ci. A daina ce an ba wa mata. Ta tsaya zaɓe, in ko ta ce an ba ta kaman ba a yi zaɓe ba.
Riko, Kaman riko ne.
Zaɓe fa ita ta ci, ta tsaya ne ta samu kuri'u, ta bige wani, ta ci zaɓenta. To zaɓe ta ci, muna taya ta Murna.
Murna.
Kuma kada don Allah kada ta zo tafi maza. Abinda kuke faɗa yanzu muna gani yana faruwa.
Waɗe ma kan
Ta tsaya, mu san cewa uwa ce.
Sosai.
Kada ta zo ta yi mu ganta a labarai kuma a ce ga wata. Mun ga Ete, mun ga wannan tsohuwar ministan jiragen sama, mun ga matan ya Marshal Sadiq, mun ga Beta, mun ga Halima, duk mun ga irin waɗannan.
Ga su Diezani.
Ga su Diezani. To ba mu son su zo su wuce mu, gara a ce suna ko muna kafaɗa kafaɗa ko suna baya da mu. Amma in sun ba ma fatan ta zo ta wuce mu, yawa ta zo ta tsaya ko kafaɗa kafaɗa ko kuma tana ƙasa. Don yanzu abinda kuka daɗe kuna faɗa, abinda kuka daɗe kuna faɗa, sai gashi yana
Kafaɗa kafaɗa ne.
Yana tabbata.
Da muna ganin kaman wasa ne.
Gaskiya bane.
To sai gashi abin yana tabbata. Namiji kafin ka je a ce an zarge shi, an kama shi, sai ka ji bayan shekara 4.
Amma waɗansu gani
Amma mace, wannan tsohuwar speaker, a wata 6
Subhanallah.
sai gashi dole da aka sauke ta a speaker. Ga wannan minista, a wata 4 dole shugaban kasa ya dakatar da ita.
Subhanallah.
Amma waɗansu gani suke yi irin wannan al'amarin dole sai da hannun maza a ciki.
A'a, kun ce kun fi mu iya.
Namiji dole zai nuna mata yadda za ta yi.
Ya ta ga raga Allah, ina godiya ƙwarai da gaske. Fatima, ina ga daidai daga wadda za mu je mu ɗan numfasa.
Masu kallon mu, a daidai wannan lokacin za mu je mu numfasa. Idan muka dawo za ku sami damar shigowa don tofa albarkacin bakin ku. A dakace mu.
A fage na aikin mu
To madalla masu kallon, barkanmu da dawowa ta cikin shirin na Afirka Gari Ya Waye, wanda yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. A yanzu kuwa lokaci yayi da za mu ba ku dama ku shigo cikin shirin domin bayyana na ku ra'ayin dangane da ababen da muke tattaunawa. Ga lambar wayan aka akwatin talabijin ɗin ku, kuna shigowa cikin shirin kai tsaye don bayyana taku gudumar. To a barkanmu da dawowa ya labai.
Barka da.
To alhamdulillah, ga kiranmu na farko a cikin shirin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaihi salam wa rahmatullahi wa barakatuh, garkuwa daga Adamawa.
To sunana Laura Ahmad daga jihar Adamawa, Najeriya, garkuwar Atiku Abubakar.
To barka da shigowa.
Ina yi wa wannan baki, ko in ce bako, marhaban da kuma abokiyar aikin ka Abdul Fatah, ina muku fatan alheri.
Muna godiya.
Na ce to ga ta nan dai, ga ta nan Najeriya ta taburza. Kullum muna magana muna kuma ƙara jaddadawa, 'yan arewacin ƙasar nan ni zan yi magana a kansu, musamman jagorori waɗanda ya kamata su buɗe idanunsu su gani. Na ji wani bayani ma da Amaechi ya yi cewar ai abin da suka zaɓa suka shuka shi suke girba. Wannan gaskiya ne, ya yi magana akan gaba. 'Yan Najeriya su buɗe ido, musamman 'yan arewa. Wannan abin da ake ta yi ba yanzu asalin Abuja ta ki samun zaman lafiya har tsaro ya kawo. Ana so ne a fake da rama a ci ɗanyen gari. Kaga idan faɗa ya ki ya ki cinyewa a jihohi har ya je mawar jihar Abuja, ai kaga ya zama to kenan za a ce arewa ba zaman lafiya, a kwashe dukiyoyin a maida su kudu, shikenan. Duk dai wannan wai haure haure baya hana mutuwa, so ake a tsayar a ce dan arewa ba zai yi mulki ba. Ni abin a shashe na abin da ya hanga kenan. To yan arewa kalubalen su shugabanni, dama an ɗauka mana 'yan majalisu su ne za su kare su tare shugaban ƙasa in ya ɗauko abin da yake yi ba daidai ba su dakatar da shi. To duk gaba ɗaya zan yi ma zan iya cewa a nawa dai ganin ni ina ga duk ɗan ƴan shata aka zuba mana a majalisu, don ba ta iya kataɓus Komai dama an riga an ɗora su ne, wani ma bai san karamar hukumarsa ba, baya zuwa, kawai an zaɓe shi ne, an ɗora shi ne, an ba shi mulki, bai san meye ma asalin shugaba wanda yake jagoranta me suke ciki ba. To wallahi wallahi su sani kan cewa shugabanci ba wasa ba ne. Wata rana suna ji suna gani, wallahi inda za su je su ɗin ma suna ga ana kama mutane, ana sace mutane, to su kuka da kansu su ma. Ai su masu satar in suka rasa talakawan, ai kansu za su dawo. To su sani cewar hakki yana wuyansu, su tsaya su kare mana ƙasar mu. Ba mu da ƙasar fa da tafi Najeriya. Kuma dama ana cewa wani wai Najeriya ɗaya. A wannan mulkin ni da nake gani ba ɗaya ba ne, tunda an ware wasu shafaffu da mai, an ba su mukamai, an zubar da mu ɗan arewa, ana so a mai da mu bayi. To talakawa su sani bayi ake so a mai da mu yanzu, kuma ba kamar mun zama bayin. Allah ne ya kiyaye, a tashi lafiya.
To muna godiya ƙwarai da gaske. To Hajiya Salamatu, barka da shigowa.
Assalamu alaikum.
Wa alaiki salam rahmatullah. Hajiya Salamatu, barka da shigowa.
Ya aiki, ya kuke?
Alhamdulillah, mun gode Allah.
Barka da zuwa duk sharri.
To yana amsawa.
Barka ka dai.
Yawwa. Na to ina gudunmawar ki a cikin shirin?
Ni ma gudunmuwa ta akan magana arewa ce muke. Wallahi wannan rayuwar mu ɗan arewa muna ganin tasko, muna ganin ta kanmu. Kuma mu muka ja mu kanmu saboda ba kamar ba mu da shugabanni a arewa. An mai da mu da sakarkaru, ga muna mu ne wa'anda ake kashewa, mu ne wa'anda ake sacewa a anshi kuɗin fansa, ba mu da makarantu, a bi yaran mu makarantu a sace, a yi ba dai abin da ba mu gani a takaici a cikin wannan ƙasa arewa. Ba wai ina shugabanninmu? Ya kamata wallahi yanzu ya kamata su taka ma mutanen nan burki, su taimaka mana. Arewa za ta lalace, arewa za ta taɓarɓare. Mu ba mu da ƙasar da za mu je iyaka Najeriya. Dole duk abin da za a yi muna nan cikin Najeriya. Kuma mu abin da ya sanya muke magana akan Najeriya kullum muna kishin ta ne, ba ma kamar mu mata muna kishin Najeriya, muna baƙin cikin 'ya'yanmu cikin tagayyarar da suke suna fama da matsalolin rayuwa. Almajirai ga su nan, wa'annan almajiran da muke renawa suna yawo, 'ya'ya ƙanana suna yawo kan tituna. Wata rana gaskiya su za su riƙa tara mutane suna an san masu abin da ke hannunsu, in baka ba da ba baka wucewa. Shi ya sanya kullum muke magana akan wannan taɓarɓarewa arewa da take ciki. Wai ba wai muna suka gwamnati ba ne, a'a, muna hidin gaskiya. Kuma ma wallahi wa'annan mutanen ba su jin mu, ba su ganin mu, ba abin da suke ta harkar gaban su kawai suke. Su suna cikin ni'ima, suna cikin ni'ima, ba su san abin da talakawa ke fama ba. In asibiti za ka je, ba asibiti ta kirki wanda za ka je ka ga likita, ga kuɗi, ba makarantu na kirki. Mu kai duk wani zai ya taɓarɓare mana. Ga abincin da za ka ci ma yaro sai ka ga gidansa an wuni ba a girka abinci ba. Shin wannan wace irin Najeriya ce? Mu da ba ku tausayawa shugabannin da ya kamata ku tausaya ma bayan Allah. Wallahi mu ke cikin mutane, mu ke ganin ya talakawa abin da suke ciki. Mu ke ganin talakawa azabar da suke ciki da huta lafiya.
To muna godiya.
Nan ba su sauraron mu. Ubangiji Allah ya kawo mana mafita.
To muna
godiya. Da mu ce kenan, ku huta lafiya Hajiya.
To muna godiya Hajiya Salamatu daga jihar Katsina. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Haji Abdul Fatah, barka da safiya, barka da wannan lokaci.
To Habu ga Kantin Sauki, barka da shigowa.
To na gode Abdul Fatah, barka da safiya, an tashi lafiya? Ina ma abokiyar aikin ka fatan alheri.
Na muna godiya.
Ko kuma mun ji shi ya girmi kuma aka bakin gwargwado. To wata kan abin da lamarin ƙasar nan, abin da ke faruwa Abdul Fatah, abin ya kullum ana lalacewa yake yi. Mu mun ɗauka shugaban ƙasa da ya shigo zai ƙara gyaggyara abubuwa su ƙara tafiya kamar yadda suke tafiya normal sosai su ƙara tafiya. Amma a ce wai ana kwashe wasu ma'aikatu ana mai da su babban ƙara, ana mai da su Lagos. Ai wannan abu ya koma kuma baya ne. Ya kamata a ƙirƙiro wasu abubuwan ne wanda za a yi a can Lagos, kuma ba sai an kwashe na nan mu nan arewa ba an ce an kai can Lagos. To in dai haka aka ce za a yi siyasa ce tsakanin da Allah, wannan siyasa ce mai ɓangaranci kuma siyasa ce mai ƙabilanci. To in dai aka ce siyasa za ta tafi da ƙabilanci, to tsakanin da Allah yan arewa ma in suka ƙwace mulkin ma ba su ƙara tura mu kowace jiha. Kuma duk da haka akwai laifin yan arewa a cikin wannan hidimar. Tun Wannan mutumin in ya zo zai kwashe wasu abubuwa, zai kuma da su can kudu. To kaga duk da ke ta wannan ya Kano ɗin nan, Naja'atu ɗin nan, tun ta yi mana wannan bayani, ta taɓa cewa ta yi da shi mai ta na jama da mutanen arewa, ita shi gaskiya mutanen arewa ba su tanadin komai ba. To dukkan alamun cewa irin maganganun da suke yi sun fara fitowa fili, ga su nan ba a yi komai ba, har kasafin kuɗi an yi ba da jihar Zamfara ba. Duk duba da irin ƙalubalen da suke tattare da shi na irin 'yan ta'adda, ya kamata a ce an taimaka mutanen jihar Zamfara da mutanen jihar Katsina da mutanen jihar Sokoto da mutanen jihar Kaduna, sun fi kowa shiga cikin irin wannan ta'addancin da ake yi. Amma in ka lura gabaki ɗaya gwamnatin tarayya ba ta yi wasu abu a kansu ba. Ya kamata a ce dai a duba a gani in gwamnatin tarayya tana bacci ne ya fara ce ta tashi talakawan nan irin su abu da yake kullum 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 siyasa nan canza take yi. Allah ya kawo shugabanni na gari. Abdul Fatah, ku tashi lafiya daga Habu Oga mai kantin sauƙi da bai jihar Katsina.
To muna godiya Habu Oga kantin sauƙi da bai jihar Katsina. Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da safiya.
To barkanka dai.
Tashi lafiya, ya aiki?
Da wa muke tare kuma daga ina?
Na magana da Sani Lawan daga Adamawa.
To ina gudunmawar ka, Malam Sani Lawan?
Gudunmawa ta shine kamar abin da Hajiya Laure da Hajiya Salamatu wannan suka faɗa. In aka duba abin da suka batu a kai, magana ce mai muhimmanci kuma abin dubawa ne. Shugabanninmu da kuma jagoran wanda suke da haƙƙi akan abin su duba. Ba wai muna sukan gwamnati ko muna jahilta abin ba, amma dai tun da aka yanzance kuma aka ce Abuja ita ne tsakiyar Najeriya kuma aka dawo da waɗannan ma'aikatu, ya kamata a duba a ga wasu gidajen gwamnati da aka ansa a hannun wasu magabata da suka wuce baya, wani ofis ɗin da kamata a ce in gurin ba ka sai ba kowa gurin, a ce ana aiki a gurin, maimakon a ɗauke su a mai da su can hedkwata zuwa Lagos.
Na'am.
To kaga ya kamata wannan zai kawo irin wani tunanin shi zai iya ɗaukar cewar abin da ake cewa raba ƙasan nan ko kuma tunanin cewar abin zai rabu biyu. To wanda bai kai nisan tunani ba zai duba cewar to alamar ɗauko raba Najeriya ɗan ya taho kenan. An dawo da wani abu daga Lagos zuwa Abuja kuma za sake ɗaukar su a mai da su can baya. Kaga dukkan wani rashin tunani ne ko kuma rashin fahimta ne ga mu da ba mu fahimta abu ba, in ba an mana bayani wanda muka iya gamsuwa da shi ko wanda muka gane ba.
To muna godiya ƙwarai da gaske, Malam Aminu.
Yau shine gudunmawa da a dai duba ko wanda suka yi da. Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Dan Malaki Firo, barka da shigowa.
Allah ya taimake ka.
Allah ya taimake mu gaba ɗaya.
Da fatan ka tashi lafiya tare da babban bako.
Na'am, duka da Fatima.
Da abokiyar aikinka.
Barkanmu.
Sunana Musa Abubakar dan Malikin Firo daga jihar Bauchin tarayyar Najeriya.
To barka da shigowa.
A zahirin gaskiya na ji sharhin kanun jaridu da menene da sauransu da duk abin da kuka tattauna da abin da babban bako ya faɗa. Babban bako ya yi magana masu kyau ƙwarai da gaske.
Na'am.
Muna masa addu'a Allah ya saka masa da alheri.
Amin summa.
Wannan tasha naku mai albarka, Ubangiji Allah da ɗaukaka mana ita. A zahirin gaskiya a Abdul Fattah, a hidiman ƙasar nan yanzu sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Halin da aka shiga a ƙasar nan hali ne wanda babu abin da ya dace a yi sai addu'a. Kuma in ana neman waɗanda suka jefa mu a cikin ƙasar nan ai hidiman wahalhalu da tashin hankali da ake ciki a ƙasar nan, wallahi malamai ne.
Malaman addini ko na me?
Malaman addini. Yanzu ana ta kuka, na ji garkuwan Atiku Abubakar da Daure da wane ne dukansu suna kuka da shugabannin arewa. Zahiri ni ban ga wani laifinsu ba. Shugabannin nan sun zo suna maganar hasali ma karyata su ake yi. Asali waɗanda aka fi sauraron su a arewa su ne mutanen da za su hau mimbari ranar Juma'a su caja mutane su zaɓi waɗanda ma bai kamata a ce sun zaɓe su ba. In ba ka manta ba, in dai ka yi sallah a masallacin Juma'a, wata Juma'a ta arewa, za ka ji ana ce maka musulun musulun. Ka san da wannan ko? Haka ko ka yi ba Allah masallacin da aka ce musulun musulun.
Lallai dai kam.
Saboda shiga ƙasar nan abin da ya dace a yi ko a yi biyayya wa shugabanni. Su ne shugabannin nan, su ne 'yan siyasa, su ne masu duba mafita wa ƙasar nan. Yanzu in ka lura, shugabannin su suka zaɓo mana Obasanjo a 2000 a 1999, kuma Obasanjo ya bar baya da alheri, bar alheri. Sannan su suka haɗu suka samu mana 'Yar'adua. 'Yar'adua ya shuka alheri, Allah bai masa tsawon kwana ba, muna masa addu'a Ubangiji. Sannan kuma a ka Jonathan gudun shi zai Yar'adua, shi ma Jonathan din ya iya ƙoƙarin, amma shugaban da suka kawo mana kuma.
To, Dan Malikin Firo, a layin ka yana sa ba ma jin ka sosai ta da fatan. Na'am.
To, na sake zuwa, ku tashi lafiya.
A yanzu to layin kan ma ya gyaru, shikenan. To, sai muna godiya ƙwarai da gaske. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barka dai, da wa muke tare kuma daga ina?
Yawa, barkanku da aiki, kuna ta da Muhammad Muktar daga Kano.
To, barka da shigowa, Kanawa, Kanawan Dabo.
To, masha Allah, zan yi tsokaci akan wannan Dan Maliki da ya sauka yanzu. Lalle yayi magana mai ma'ana akan malamai. Ina tare da shi ƙwarai da gaske, malamai kusan su suka jefa al'umman Najeriya, musamman Arewa, cikin wannan yanayi da muke ciki. Al'umma Arewa sun ɗauki amana sun ba malamai a matsayin jagororinsu na addini. Amma sai malamai su je su karɓi wani abu, ko su karɓi kuɗi, ko kuma a ba su maganganu masu daɗi, sai su zo su sa mabiyansu dole su zaɓi abin da su malaman suke so su zaɓa. Alhali amana addini aka ba su, ba ba su amanar rayuwa ta duniya ba, duk da rayuwar duniya tana haɗe da addini. To amma bai kamata malamai su riƙa yin wannan abin ba. Mutum ko lalatacce ne, idan ya zo ya ɗauki malami ya ba shi kwangila tallansa a siyasance, sai ya zo mimbari, alhali mimbarin nan ya haushi ne da nufin yana wakiltar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Amma kaga sai ya zo ya tallata ɗan siyasa. Wannan cin mana addini ne. Akwai wani malami a jihar Kano mai Sheikh Bazullahi, ya yi wata magana kwanaki, magana tana da ma'ana sosai, ya ce cewar idan har al'umma ba su dawo daga rakiyar malamai a zaman jagororinsu ba, to lallai ba ran da za a fita daga cikin wannan matsalar da muke ciki ta Arewa. Wannan magana tashi magana ce mai ma'ana kuma gaskiya ne. Malamai gaskiya yanzu ba jagoranta al'umma suke dan a kawo ci gaba a Arewa, dan a kawo zaman lafiya a Arewa ba. Malamai suna jagoranta al'umma ne dan su ma su tsira da dan ne ake cewa gafiya tsira da na bakin ki, dan haka suke jagoranta al'umma. Kowane ma su ƙoƙari yake ya ga ya tara al'umma dan dan siyasa ya yi da shi, ya ce yana da mutanen da za su yi zaɓe.
Na'am, to muna godiya ƙwarai da gaske.
To wannan dai shine tsokacin da zan yi, ina muku fatan alkhairi.
To, muna godiya, kai ma haka. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Amma alaikum salam wa rahmatullah. Sai na kwana.
Lafiya kalau, barka da shigowa.
Malam, sunana Haruna Aliyu Ningi daga jihar Bauchi.
To, Malam Haruna Aliyu Ningi, barka da shigowa.
Ina honorable maraba da zuwa da kuma abokan aikinka.
To, muna godiya.
A wato abin da yake faruwa a Najeriya abu ne da daɗe kuma shiryayye. A da farko Obasanjo ya zo da ajandarsa, wannan ajandar da Tinubu yake kai, Obasanjo ita so ya dora lokacin da ya nemi tazarci. Dan Arewa suka yi fir da sauran ɓangaren ƙasar suka terminating that term ɗinsa. To wannan abin har yanzu yana a ransu. Wannan dalili ya sa ma suka ƙi barin Jonathan yi shekara 8, saboda suna gani zai prolonging a ajanda ɗinsu, gara su dawo da mulki Arewa shekara 8 ya sake koma musu su dora a kai. Wannan wato abin da Tinubu yake plan ne na already plan ne na Awolowo, kuma kowa san Awolowo shine master planner na komai na yankin Yarbawa. So abin da yake faruwa a yanzu, na farko Allah ya mai lafiya da ya rasu, manta kuma deputy gwamna na Central Bank. Abin da yake faruwa yanzu nan, ya riga ya faɗa, ya ce sun yi zama da wani gwamna, ya ga masa duk waɗannan abubuwan shirye-shirye ne, an riga an shirya su. Za ta kai ga lokacin da za a zo a Abuja ma sai an bi gida-gida ana kama manyan mutane ana kidnapping su. Ya faɗi wannan magana, bai ɓoye ta ba. Duk inda suka kira shi aka dinga masa barazana da menene da menene, har ya ce to ya janye wannan magana. A ƙarshe mai lafiya ya mutu. Yadda ya mutu kuma Allah ɗaya ya sani, amma dai ya faɗi wani magana. So kaga wani abu ne shiryayye da aka tsaro shi kuma ake aiwatar da shi a hankali a hankali. Wannan abin kuma ana aiwatar da shi da hannun wasu daga cikin gurɓatattun manyan mu na Arewa, wanda su damu su shine in dai za su samu arziki da dukiya, to babu abin da ya dame da al'ummar su, babu abin da ya dame da yankin su, babu abin da ya dame da addinin su.
So shi yasa na jima da gaya talaka ya fidda ransa da gwamnati, ya gauna cewa ba shi da gwamnati a ƙasar nan, ya san mafitar da zai idan zai kafa gwamnatinsa ta kansa, kuma zai zama kansa gwamnatin kansa, ita ce masa kan mafita a ƙasar nan. Amma duk wani abu da talaka yanzu ke tunanin cewa wai gwamnati za ta yi masa, wallahi Abdul Fatah, an wuce wannan gurin. Yanzu da ke mulkin ƙasar nan ba suna mulki ne don talaka ba, suna mulki ne don kansu da bukatunsu da na iyalansu da kuma na iyayen gidansu na yammacin duniya da suke ɗora mana su akan mu da ƙarfin tsiya. So da haka talakan Najeriya in zama wa kansa gwamnatin kansa. A tashi lafiya.
To muna godiya ƙwarai da gaske ga wannan kira, shine na ƙarshe wanda za mu karkare shirin ba kuma dama da yi mana shirya kan Wa alaikum assalam.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Dan Maliki, a taƙaice da aka dan takaita saboda lokaci ya tafi.
Yawa, na dawo ne dama Malam Umar Abdul Fatah in karasa magana na.
Na'am, a gurguje.
Mu mun sani abin da ma'aiki ya faɗa ya yana tabbata ga ko da kafiri ne, idan adali ne zai gudanar da mulkinsa cikin adalci, mulki zai iya tabbata gare shi. Mulki kuma baya tabbata ga ko da musulmi ne in zai azzalumi ne. Kasan zalunci fa yana ɗoruwa akan kowane jinsi ne.
Na'am.
Wannan mulki ba zai tabbata a kansa ba. Abinda mafita a nan inda nake na shiga maka da cewa lallai malaman mu su suke mana jagoranci a duk lokacin da aka kado gangan siyasa. Kana taba su ce su ba 'yan siyasa ba. Wallahi su bari shugabanninmu na arewa su dinga saka mu akan turban siyasa. Su malaman nan su koma abin da za su yi kawai addu'o'i wa ƙasa da kuma duba abubuwan da ya kamata su zanna da su su duba mafita. Mafitan da zahiri suke duba mana tun daga kan Buhari har ya zuwa yau, wallahi mafitan ba mai kullewa ba ne.
Na'am, to muna godiya.
Malikin Firo daga jihar Bauchin tarayyar Najeriya.
To ƙwarai da gaske, a masu kallon mu, saboda lokaci muna ba ku haƙuri. Za abin da aka tare da ɗaukan kira-kira daidai wannan lokaci, tare da fatan wato muna muku godiya da irin gudunmawar da kuka ba mu. A yanzu kamar lokaci da ba mu dama minti 3 domin yi mana ta'aliki akan waɗannan kiraye-kiraye. Akar makallahu, barka da ya dawa.
To alhamdulillah Abdul Fatah, yawanci kiran suna magana akan malamai, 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 malamai. Ai to ai abin da muka sha faɗa ne. Mun sha faɗa cewa malaman sun ma raba kan al'umma ne ma, ba ma haɗa kan al'umma ba. In ka faɗa ne na ce so yanzu akwai malaman da su suke da wuta, su suke da aljanna. Kana saba musu sai su kai ka wuta, kana yaba musu sai su ce ai kai dan aljanna ne. Ba wai yanzu an koma, yanzu akwai wani malami a Bauchi kullum zai ɗau huɗu ba awa 3 yana cin mutuncin mutane a masallaci. Bayan su suka ce mana idan ana huɗuban juma'a ba abin da ma za ko kace gyara sahu sallanka ya ɓaci. To amma abin da malamai suke ba yadda za mu yi mu yi condemning ɗinsu, su ne fitila, amma su fita harkan siyasa kwata-kwata, ko mutane kuma su daina sauraron su harkan siyasa. Idan malami ya wayi gari ana yau juma'a, gobe Asabar za a yi zaɓe, tun da tanadin mu ya sa Asabar ake zaɓe, malami ya ce gobe Asabar ku je ku zaɓi wani, kai ka tashi a cikin masallacin ka ce ƙarya ne, ba za mu zaɓa ba, mu a zaɓi wani, kai ma kana da ɗan takaranka, tunda ya mai da gurin siyasa. Haka in wani fasto ya faɗa a coci cewa da yake wai su masu kiran yawanci musulmai ne, ba su san abin da ke faruwa a coci coci ba. Coci har hoton ake ɗauka a ce ga wanda za ku zaɓa, ga yadda za ku yi. To mun gani a lokacin Peter Obi ya fito da kansa ma ya yi kamfen akan addini. To duk waɗannan abubuwa da malamai suke sa wasu suke yi, su daina. Muna ganin girman su, su haƙura su ja girman su, su zauna su yi wa'azi, in gobe zaɓe su ce to jama'a fita a yi zaɓe, Allah ya zaɓa mana wanda ya fi alheri, su ja bakin su su yi shiru. Amma malami har su ya su sukan samu rarrabuwan kai akan wani yana A wani yana B, za ka ga sun rarrabu ko a yi kaza. Kuma mu 'yan siyasa, ka daina zuwa gidan malami neman kuri'a, ka tafi filin ƙwallo. Na sha faɗa, iyayenmu sarakuna, iyayenmu ne sarakunan nan, su daina ma fita. Tsarin mulki ya ba su dama su jefa kuri'a, amma su daina fita ma jefa kuri'a, su bar mutane kawai su zaɓa. Don yanzu ana zuwa a ga sarki wani fa bai zaɓe ka baran kai dai, don shi ne zai fara jefa kuri'a, sai an bi nashi an gani wa ya zaɓa. To tun da shi iyayen ƙasa ne, duk wanda aka zaɓa nashi ne. Sarakunan nan su daina ma jefa kuri'a, su zauna kawai, kada ma wani ɗan siyasa ya zo ƙofar fada yana neman kuri'a, su tafi can su je su nemi kuri'ansu.
Na to wannan haka yake. Ina ga daidai wannan lokaci zamani ɗaya tabarman shirin. Fatima, gare ki.
To masu kallon mu, a daidai wannan lokacin zamu nannaɗe tabarman shirin. Muna fatan kun nishaɗantu kuma kun ilmantu. Sai mun ƙara saduwa da ku a cikin wani sabon shiri.
To wannan haka yake, masu kallon mu duka duka anan muka kawo ga ƙarshen shirin namu na yau. A madadin sashen al'amura na yau da kullum na gidan talabijin na Kaftan Hausa, suna na Abdul Fattah Hassan na jagoranci shirin, sai kuma bakon namu Honorable Umar Musa Gital, sai kuma mai lura da shirin shugaban sashen Hausa Umar Mamir Gombe, tare da wasu abokan aiki da suka zo suka taya shirin ya zo muku. Tare da fatan kun ji daɗin kasancewa da mu a daidai wannan lokaci, muke muku fatan mu wani cikin ƙoshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.